Allah ta'ala za mu tashi darasi na 24 a cikin wannan littafi namu mai albarka, Al-Mukhtasar fi Sharh Arkan Islam, kuma kusan shine darasi na ƙarshe a babin sallah. Haka ne ko? Shine darasi na ƙarshe a babin sallah, wanda kusan shine babi mafi tsawo a duka babuka da malam da wannan littafi ya kunsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Malam ya ce kaifiyatu salatil marid. Satin da ya wuce mai magana akan sallar witr, sai malam ya kammala da kaifiyatu salatil marid, yadda sallar mara lafiya yake, ma'ana yadda ake yin sallar rashin lafiya. Mutumin da bai da lafiya yana daga cikin waɗanda ake kiransu ahlul a'zar, ma'abota uzuri, wanda suke da uzuri a shari'a. Fahimna? To ya ya kamata sallar su ya kasance? Malaka wannan babi ya rufe da shi da ya nuna mana girman sallah addinin musulunci, da cewa duk da akwai uzuri na rashin lafiya, to bai zama dalili da mutum zai ƙi yin sallah ko ya jinkirta sallah. Ina fatar musulmi. Yana wajaba, wajibi ne ga mara lafiya ya sallaci sallar farilla qa'iman, a tsaye, domin yin sallah a tsaye rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Saboda faɗin Allah, wa qumu lillahi qanitin walau munhaniya, ko da kuwa a jingine ne, ko da zai jingina da wani abu, ma'ana ko da akwai al'intina, shi ne zaman a sunkuye. Ana fatar mun fahimta. Ko da tsayuwar ba za ta kasance straight ba, fahimna? To amma dai ya tsaya dole ne. Wanda yake iya tsayuwa a sallar farilla sai ya zauna ya yi sallah, bai da sallah. Sallar nafila ce mutum yake da dama, yake da zaɓi, kamar da hadisi ya nuna, ko ya a tsaye ko ya a zaune, wannan babu matsala, sai dai za a ba shi rabin ladan wanda ya yi a tsaye. Fahimna? Wannan shine bambancin. Za ka ya rage ka zaɓi abin da kake so. In ka haƙura da rabin lada shi kenan, sai ka yi kayanka. Da haka malam ya ce walau munhaniyin, ko da a sunkuye ne, ko da tsayuwar ba za ta yiwu ba straight, sai ya ɗan lankwasa, to ya yi a lankwashen, daga al'inhina. Fahimna? Aw mu'tamidan ala jidarin, kuma ko da misali a tsayen zai kasance yana jingine ne a jikin bango, ba zai iya tsayuwa straight ba sai ya ɗan supporting kansa da gini, jidar, to sai ya je jikin gini ko katanga sai ya ɗan yi supporting kansa, shine mu'tamidan ala jidarin, ya ɗan ya kasance a jingine a jikin mai katanga ko gini, aw amudan, ko a jingine a jikin fila. Fahimna? Idan masallaci ginshiki din, fahimna? Aw asa, ko a jingine a jikin mai sanda. To kaga wannan shine ƙa'ida ta farko kenan. Hukunci na farko shine yin sallah a tsaye wajibi ne hatta ga mara lafiya. Sannan ko da tsayuwar nan za ta kai shi ga ya nemi agaji da taimakon wani abu da zai taimaka masa wajen tsayuwar, to an fi buƙatar ya yi a tsaye. Ina fatar mun fahimta. To idan duka wannan ya gagara, ba zai iya tsayuwa ba da kansa, sannan ko da ya nemi agajin wani abun ma tsayuwar ba zai yiwu ba, to sannan sai ya je zuwa ga mataki na biyu. Ina fatar mun fahimta. To kaga ya faɗi duka waɗannan matakan. A tsaye shine ƙa'ida.
In tsayuwa shi kaɗai bai yiwuwa, ko da a tsayen sai ya ɗan lanƙwasa, to ya lanƙwashe. Ina fatan mun fahimta. In kuma sai ya nemi support na wani abu, ya je ya yi supporting kansa. To in duka wannan bai yiwu ba, to sai ya je mataki na biyu. Fa in kana la yastati'u salata qa'ima, in ya kasance bai iya yin sallah a tsaye, to sallah jalisa, sai ya tafi zuwa mataki na biyu, sai ya yi sallah a zaune. Fahimna? Da haka ashe kenan ba kawai da mujarrad ka ce ban iya tsayuwa ba ne, a sai tsayuwar ma ya zamanto in dai zai yiwu ka tsaya ko da ta hanyar jinginuwa ne da wani abu, an fi son tsayuwar. To idan hakan bai samu ba, sai a je mataki na biyu, shine zama. Wal afdalu an yakuna mutarabbi'a. Sannan mafi dacewa shine zaman ya kasance zama ne na harɗe, shine at-tarabbu', harɗe, yawwa, irin zaman da su malamin nan suka yi. Fahimna? Shine at-tarabbu, ya harɗe ƙafansa haka. Mun gane harɗe ba? Wannan fi mawdi'i al-qiyam wa ruku', a mahallin tsayuwa da ruku'u ana so ya kasance zama na tarabbu'i. Don haka duk mutumin da kaga yana sallah a zaune sai ka gan shi ya yi harɗe, to ya nuna cewa a tsaye yake ko kuma yana tsayuwa ne na bayan ruku'u. Ina fatar mun fahimta. So wannan zaman shi yake representing tsayuwa na lokacin karatu da kuma ruku'u da bayan ruku'u. Ina fatar mun fahimta. Sannan wa muftarishan fi mawdi'i sujud, a lokacin da kuma yayi sujada sai ya canza zaman zuwa iftirash, shine zama wanda ake zama akan ƙafa ta hagu a kafa ta dama, al-iftirash ko yawwa. So wannan shine ƙa'ida ta biyu. Idan tsayuwa ya gagara sai a koma zama. Zaman kuma shi yasa malam ya ce al-afdal, zaman da ya fi shine tarabbu'i, a mahallin tsayuwa da ruku'u kai tarabbu'i. Tunda ya ce al-afdal, ma'ana kenan in irin wannan zaman ya gagara to yayi abin da zai samu nutsuwa, yayi duk zaman da zai samu nutsuwa da shi. Ina fatar mun fahimta. Domin wani ko kuɗi zaka bashi ba zai iya yin wannan iftar abin nan tarabbu'i ba. Akwai wanda ƙafansu bai iya irin wannan lanƙwashewar. Ina fatar mun fahimta. To in ana magana afdaliyya, saboda hadisi ya tabbata haka annabi yake. Fahimna? Sheikh Al-Uthaymin a Salatu Ahli Al-Azhar ya fayyace matsalar dalla-dalla, kuma ya kawo hadisi da yake tabbatar da cewa wannan shine irin zaman da annabi yake in zai sallah a zaune. Ina fatar mun fahimta. Saboda haka a ƙarshe shine sai yake cewa wannan shine afdal. To idan ka kasa irin wannan zaman, to sai ka yi duk wani zaman da za ka samu nutsuwa, tunda babban abin da ake buƙata a sallah shine mai nutsuwa. Kar ka yi zaman da za ka takura, ka rinka Allah Allah ma ka yi ruku'u ko ka gama sallar. Ina fatar mun fahimta. Ana so ne ka samu nutsuwa don ka yi sallah a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Fahimna? Mataki na uku a tsaye, step na biyu a zaune, sai a je mataki na uku. In zama ya gagara, salla ala jambihi, to ya salla a tsagin jikinsa, a kan gefen jikinsa. Haka annabi ya ce ala jamb, bai fa sai ce kaga matsalar sai ta biyu, ya ce wal jambul aimanu afdal, tsagin jiki na dama, mutum ya kwanta a gefen dama shi ya fi minal jambil aisar, sama da gefen hagu. Da haka mutum ya kwanta da dama ya fi, saboda ƙa'idar can yujibuhu tayamunu fi kulli shay. Fa in lam yatamakkan alwujuhu ila alqibla, idan ya kasa, ya ba zai iya yiwuwa ba Ya fuskanto alƙibla, akwai adamu tamakkun, rashin yiwuwan hakan, akwai impossibility, fahimna? Ba zai iya yiwuwa ba, tunda ai cewa aka yi a tsagen jikinsa kuma ya fuskanci alƙibla. To in fuskantar alƙiblar ba za ta yiwu ba, salla haithu kana tijahuhu, ya yi sallah duk ta inda yake fuskanta. Saboda me? Wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum a inda yake cewa fa thamma wajhullah, ko ina ma Allah yana nan, ko aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, da inda kuka kalla Allah yana can, ko ba haka ba ne? Da haka sai ce kuma wala i'adata alai, ba kuma zai sake sallar ba, ba zai sake ba, dan yayin sallarsa a haka, ya kalli yamma misali, ko ya kalli kudu, ko ya kalli arewa, saboda ba zai iya fuskantar alƙibla ba, ba za ba a ce kuma lokacin da zai iya yiwuwa ya kallo alƙiblar, to in ya samu wannan damar sai ya sake wannan sallar. A'a, wancan sallar ta yi. Ina fatar mun fahimta. To kaga wannan shine mataki na uku, yin sallah a tsagin jiki na dama sannan hagu. Ina fatar mun fahimta, tare da fuskantar me? Alƙibla. Idan fuskantar alƙibla bai yiwu ba, duk inda ya samu babu laifi insha Allah. To sai mataki na huɗu, sai ce fa in kana la yastati'u salata, in ya zanto ba zai iya ba yin sallah ala jambihi, a tsagin jikinsa, salla mustalqiyan, sai sallansa a rigingine. Mustalqiyan, a rigingine da baya kenan, sai ya kwanta da baya sai ya sallar, yana kallon ina? Kallon sama. Amma rijilahu ila alqibla, ana buƙatar ƙafafuwansa su kasance suna fuskantar alƙibla. Ƙafafuwansa su zamanto a direction na alƙibla, ta yadda misali da zai ɗago kansa kai tsaye ina zai kalla kenan. Wannan shine hikimar. Shi yasa a nan ma sai ce wal afdal an yarfa'a ra'sahu, abin da yafi shine in so samu ya ɗago kansa, ya saka filo wani abu sai ya ɗaga kan wanda zai ɗan ɗago masa kai, liyattajiha ila alqibla, dan ya samu damar fuskantar ina? Alqibla. Wannan shine abin da yafi. Fa in lam yastati an takuna rijilanat, yayi sallah duk ta inda kafarsa ko kafafuwansa suke, shi ma wala i'adata alai. To kaga ana magana afdaliya ne. A babin afdaliya in aka ce kaza yafi, to yin abin da yafi shi yafi dacewa, ko ba haka ba ne? In ya kasa yiwuwa mutum ya kwanta ya kife ciki, ya ce wannan kwanciya ce irin ta 'yan wuta. Yasa lokacin da ya ga wani sahabi a masallaci irin wannan kwanciyar da ya zo, bige shi da ƙafa. A zo lokaci wa'azi sai an haɗa da bulala, don wani kawai ba zai ji wa'azi ba sai ka dake shi. Annabi ya buge shi da ƙafa, ya taso da niyyar ya yi faɗa sai ga annabi ne. Annabi ya ce gyara kwanciyarka, wannan kwanciyar Allah ya tsani irin wannan kwanciyar. Allah ya tsani irin wannan kwanciyar. A wata rana ce wannan kwanciya ce ta 'yan wuta. To amma a ƙa'idar almashaqqatu tajlibu taysir na malaman usul, a wannan ƙarƙashin ƙa'idar ce muke da ad-daruratu tubihul mahdhurat. Sai zamanto shi cutar ko raunin a baya ne, ba zai iya yiwuwa ba, ƙila ma ba zai kwanta da gefe ba ko da sauransu, dole sai a yi na sai da ciki. Wani lokaci za ga misali mace ko wani wanda ciki zai murɗe shi, za ga iya yadda zai iya ɗan samun relief shine ya yi wannan kwanciyar. To kaga wannan lalura ce, ba ya yi ne don jin daɗi ba. Fahimna? Kuma malamai sun yi maganganu a kai, hatta Yana daga cikin abubuwan da shari'a ta hana, saboda musamman gorayen nan, ka kwanta irin wannan kwanciyar ana samun matsala. Da haka kana goronka daga kai sai katifa da fulo, kana fama a zaure kana shure-shure, sai je ka kwanta ka kife ciki, ba daidai ba ne wannan. Ina fatar mun fahimta. Yawwa, Allah ya sa mu dace. To me na ce? Ai an ɗan shafa su ne kawai aka wuce ko? Yawwa. To in ya zanto dole sai a kifen, to kaga sai a je wannan matakin. Haka misali Sheikh Al-Uthaymin ya yi ƙara wannan a cikin bayani, domin waɗannan su ne iya matakai da mutum zai iya bi. Fahimna? Daga wancan sai wannan, sai wannan, sai wannan. To malam ya ce yajibu alal maridi an yarka'a wa yasjuda. Wajibi ne ga mara lafiya idan zai yi sallah a matakin farko ya yi ruku'u kuma ya yi sujada. Yadda ake yi, ko da a zaune zai yi sallar ko a yama zai yi sallar dai ana son ya yi ruku'u ya yi sujada. Fa in lam yastati', idan ba zai iya yin ruku'u ba da sujada, ta yadda misali zai kafa goshinsa akan ƙasa, aw ma'a bihima bi ra'sihi, sai yayi nuni, yayi ishara ta hanyar nuni da kansa a madadin ruku'un da sujada. Ta ya zai hakan? Sai ce wa yaj'alu sujuda akhfadu min ar-ruku', sai ya saka sujadarsa ta kasance ta fi ruku'unsa yin ƙasa. Da haka idan ya ɗan sunkuyar da kansa ƙasa kaɗan sai ya zama shine ruku'u. Idan ya sunkuyar fiye da na baya sai ya zama shine mai sujada. Kaga wannan shine al-ima'u bir ra's kenan. Fahimna? Sai ce fa in istata'a ar-ruku'a duna sujud, in ya zanto zai iya yin ruku'u amma ba zai iya yin sujada ba, raka'a halar ruku', wannan kuskure ne, ba a sujud ba ne, ku gyara shi. A lokacin ruku'un sai ya yi ruku'u, wa auma abis sujud, shi kuma sujadar sai ya yi nuni. Ina fatar mun fahimta. Saboda mai ƙa'idar kullum abinda za ka iya yi sai ka yi, wanda ba za ka iya ba sai ka bar shi. To tunda zai iya yin ruku'u amma ba zai iya yin sujada ba, masa ne sai a kawo madadinsa. Ina fatar mun fahimta. Amma in za ka iya yin wani rukuni ba za ka iya ba, to wanda za ka iya ka yi shi, shi wanda ba za ka iya yin sa ba sai ka yi ishara a kai. Ina fatar mun fahimta. Mataki na shida, fa in kana la yastati'u al-ima'a bi ra'sihi, in ya zamanto ba zai iya bayin nuni da kansa fir ruku'i was sujudi, a wajen ruku'u da sujadar ba zai ma iya lankwasa kansa ba, ima'i da kai ba shine ka ɗan lankwasar da kai a madadin ruku'u, idan kai wanda ya fi shi ƙasa a madadin mai sujada, sai zanto hakan ma ba zai iya ba. A nan sai ce ashara bi tarfihi, to sai ishara da idonsa. A tarf a nan shine ido, ai bi ainihi, da idonsa. Fayaghmidu qalilan, sai ya ɗan rufe idonsa ya rintse shi ɗan kaɗan, lirruku'i, a madadin ruku'u. Wa yaghmidu akthar, sai ya rintse idon fiye da na baya, lissujudi, a madadin sujada. To amma wannan matsalar al-isharatu bi tarf, nuni da ido, hadithinsa Sheikh Albani da wasu malaman hadithin ce hadisin da'ifi ne, ba aiki da shi.
Fahimna? Sheikh Al-Uthaymin ya kawo shi, ya kawo tahqiqin da malamai suka yi. Shi yasa wasu malaman da suka yi rubutu akan ahkamu salatil marid ba su ma kawo shi ba. Abu biyu ne malamai da yawa na suna suke inkari, shine al-isharatu bil ain da kuma al-isharatu bil usbi'. Akwai waɗanda shi sha a nan ka kalla sai ce wa ammal isharatu bil usbi', amma ishara da yatsa, kama yaf'aluhu ba'dul marda, kamar yadda wasu marasa lafiya suke yi, falaysa bi sahihin, ce wannan bai inganta ba, ba ingantacce ba ne, wala a'lamu lahu aslan min alkitabi was sunna, ban kuma san asalinsa ba a ƙur'ani ko sunna, wala min aqwali ahli ilmi, ko malamai ma ba wanda ya faɗi wannan. Da haka sukan ce wai sai mutum ya kafa yatsansa haka, idan ya ɗan lankwasa shi ruku'u, in ya danƙe shi ya zama sujada. To wannan da idon da na yatsar duk mafi yawan malamai sun yi inkarinsa, amma wasu malaman suna halatta na ido, sukan ce sai in ya gagara da kai. Bin Baz ne rahimahullah. Sheikh bin Baz da ya kawo duka waɗannan matakan misali, shi ma Sheikh abin nan na an mantar da ni, na so na ɗauko shi littafin Salatu Ahlil Azar na Sheikh Al-Uthaymin, ya yi ishara akan wannan da kansa a wajen ruku'u da sujada. Kafahun niyyatu wal qawl, wannan shine magana. Kawai yayi niyya, ya isar masa da niyya da magana, ya ce Allahu akbar a zuciyarsa, ya kudurta cewa yanzu ruku'u yake yi, Allahu akbar yayi sujada. Da haka kawai duk wanda ba zai iya yi da kai ba, to iya abin da ya rage masa shine yayi sallar ta hanyar niyya. Kawai na yi niyyar gashi yanzu na yi ruku'u, gashi na ɗago, gashi na yi sujada. Haka ya rinka ayyana abun a cikin me a zuciyarsa, shikenan. Shi yasa Sheikh bin Baz anan kawai sai ce kafahu niyyatu wal qawl, da ya nuna cewa wannan al-ima'u bil ayn din da al-isharatu bil usbi' dukansu suna da matsala. Ina fatar mun fahimta. To wannan shine mataki na sallar mara lafiya. Mataki na bakwai, sai malam ya ce fa in kana la yastati'u al-ima'a bi ra's, idan ba zai iya ba yin nuni da ka, wala isharatu bil ayn, ba kuma zai iya yin ishara ba da ido, salla bi qalbihi. Kaga maganar, kawai yayi sallar a zuciyarsa. Fa yanwi ruku'a was sujud, kawai yayi niyya gashi yayi ruku'u yayi sujada, wal qiyam, ya dago daga ruku'u ya dago daga sujada, wal qu'ud, gashi ya zauna zaman tsakanin sujada, zaman tahiya, wal kulli imri'in ma nawa. Al'umuru bi maqasidiha, shikenan. Innamal a'malu binniyat, shikenan. Kawai abin da ya kudurta a zuciyarsa ya isa masa. Malam ya ce yajibu 'alal maridi an yusalli kulla salatin fi waqtiha. Mas'alar kenan, shine babban abin da malam yake so ya tabbatar mana, shine wajibi ne ga mara lafiya yayi sallah kowace sallah a lokacinta, bihasabi istita'atihi, gwargwadon yadda zai iya, ala ma sabaqa tafsiluhu, kamar yadda bayaninsa ya gabata. Wala yajuzu an yu'akhkhiraha an waqtiha, bai halatta ga mara lafiya ya jinkirta sallah daga lokacinta. Fa in kana mimman yatawadda, in ya kasance cikin wanda za su iya yin alaula ma'al mashaqqa, amma tare da wahala, alaular tana bashi wahala, jaza lahul jam'u kal musafir, to shi anan an halatta masa ya haɗa sallah kamar matafi. Don ka gane musuluncin nan mabniyu ne alal yusr, Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj. Al mashaqqatu tajlibu at-taysir. Wannan ita ce ka'ida kawai. Kaga mara lafiya kamar matafiyi an ba shi dama na aljam'u kawai, shi ba a ba shi daman alƙasuru ba ne. Shi matafi sai aka haɗa masa da alƙasuru wal jam', shi kuma mara lafiya sai aka ba shi aljam, ya haɗa sallah, amma ba a ba shi dama ya rage sallah ba. Shi kuma matafi zai rage kuma ya haɗa. Ina fatar mun fahimta. To ya zai haɗa sallar shine a matakin ƙarshe sai malam ya ce fa in shaqqa alaihi fi'lu kulli sala fi'lu kulli salatin fi waqtiha, idan yin kowace sallah a lokacinta zai bashi wahala, falahul jam'u bainal dhuhri wal asr, ya halatta sai ya haɗa azhar da la'asar, wa bainal maghrib wal isha, kuma ya haɗa magariba da isha, jam'u taqdimin aw jam'u ta'khirin, ko jam'i na gabatarwa ko na jinkirtarwa. Jam'u taqdimin shine ya jawo la'asar ya haɗa ta da azhar, kaga ya gabatar da la'asar kafin lokacinta. Jam'u ta'khirin shine ya jinkirta la'asar azhar zuwa la'asar sai ya haɗa su a lokacin la'asar, kaga ta'khir kenan. Haka idan ka ɗauko sallah ta baya ka haɗo ta da wacce take gaba, ka yi jam'u taqdim. Idan ka bar wannan ta farkon ka je ka haɗa ta da wacce take bayanta, sai a kira wannan jam'u mai ta'khir. Malam ya ce hasabu ma tayassara lahu, gwargwadon yadda ya sauƙaƙa gare shi. In sha'a qaddama al-asra, in ya so ya gabato da la'asar ya kawo ta gaba ma'a zuhuri, sai ya haɗa ta da azahar, kaga ya jam'u mai kenan taqdim. Wa in sha'a, in kuma ya ga dama, akhara adh-dhuhra ma'a al-asr, sai jinkirta azahar zuwa la'asar sai ya haɗa su tare, yanzu yayi jam'u mai kenan ta'khir. Wa in sha'a qaddama al-isha'a ma'a al-maghrib, in ya ga dama ya so sai ya haɗo, sai ya ɗauko isha ya haɗa ta da magariba. Wa in sha akhara al-maghriba ma'a al-isha, in kuma ya so ya jinkirta magariba zuwa lokacin isha sai ya haɗa su. Amma al-fajr, amma sallar asubahi, fala tujma, ba a haɗa ta lima qablaha wala lima ba'daha, ba a haɗa ta da sallar da take gabanta da wacce take baya. Arabe yake mimma qablaha amma qablaha wa amma ba'daha, yana rabe da lokacin sallar da ke gabanta da lokacin sallar da yake bayanta. Da haka ita ita kaɗai ce mai zaman kanta ce, ba ta da alaƙa da sallar isha, kuma ba ta kwanta har zuwa magariba. Yanzu wace gata kake so a yi ma wadda shari'a ba ta yi ma ba? Aka ce in za ka iya yin tsarki kai tsarkin, in tsarkin ma ya gagara a yi sallar haka ko ba tsarkin. In alaula zai samu a yi alaular, in alaular ta gagara a yi taimama, in taimamar ma ba za ta samu ba a yi sallar hakar ba alaular ba taimama. Saboda ka sani cewa lokacin sallah muhimmancinsa ya fi na tsarki, ya fi na alaula. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Shi yasa Allah malam sai ya rufe da wannan aya ta suratul Isra, ya ce qala ta'ala aqimis sala, ku tsayar da sallah, liduluki shams, daga lokacin da rana ta kauce daga tsakiyar sama. Duluki shams shine zawali shams, lokacin da rana ta bar tsakiyar sama. To wannan lokacin da rana ta karkace daga tsakiyar sama, ta bar tsakiyar sama, ila ghasaqil layl, har zuwa lokacin duhun dare, shine zulmatil layl. Liduluki shams ya hada sallar azhar da la'asar zuwa duhun dare, sallolin da ake yi na magariba da isha. Sai ya ce wa qur'anil fajr, da kuma lokacin sallar asubahi. Kaga an hada duka sallolin nan biyar, liduluki shams, azhar da la'asar, su ake daga zawal Har zuwa ila ghasaqil layl, lokacin da dare zai shiga. Min sharri ghasiqin idha waqab, ko ba haka ba ne? Sannan na biyu, shi kuma sallar dare yana farawa daga faduwar rana har zuwa alfijir. Kaga magariba da isha sun samu. Sai aka kawo asubahi ita kadai, saboda ita kadai ce. Kaga magana da malam ya faɗi ɗazu, ita lokacin ta bai da alaka da wancan, bai da alaka da wannan, sai aka ce wa Qur'an al-fajr. Da kuma karatun Qur'ani a sallar me? A sallar asubahi. An ce an kira ta Qur'anul fajr saboda ana yin karatu mai tsawo a cikinta. Shi yasa mun karanta faqra'u ma tayassara min alquran. Sai Allah ya ce inna qur'anal fajri, lallai sallar asubahi wacce ake mata karatu mai yawa, wannan lokacin kana mashhuda, lokaci ne da yake na shaidawa. Mashhuda lokaci ne da dukkan mala'ikun Allah masu canjin aiki suke halarta, lokaci ne da mala'ikun Allah suke haɗuwa, shine kana mashhuda. Mala'ikun da suka yi aikin dare wadda za su karɓe su, masu aikin rana za su zo lokacin, su kuma za su tafi, da haka suna haɗewa, da haka kana mashhuda, da haka lokaci ne na canjin aiki. To kaga wannan mala ya kawo shi da ya nuna maka cewa dalili ka gane cewa sallah ba a wasa da ita, kuma lokacin sallah ya fi muhimmanci akan dukkanin wasu abubuwa da suke da alaƙa da sharaɗin sallah. Shi yasa aka baka duka waɗannan matakai. In tsayuwa ya gagara, a jingina da wani abu, in jinginuwar ma ba za ta yiwu ba, a yi a zaune. Zama kuma a yi zama na tarabbu'i, ko idan shi ma bai yiwu ba, a yi duk zaman da ya samu. In wannan ya gagara, a zo a kwanta a gefe, tsagin jikin dama ko jikin tsagin jiki na hagu, shi ma a fuskanci alƙibla. In wannan ya gagara, a kalli duk inda ya samu. Idan hakan bai samu ba, a yi a rigingine, ƙafafuwa suna fuskantar alƙibla. In so samu a ɗan ɗago kai, in ma shi ma hakan bai samu ba, a yi duk inda ƙafar take. Idan wannan bai yiwu ba, sai a kife da ciki ne, to wannan uzuri ne, a kife a yi sallar. A haka a ɗan sunkuyar da kai kaɗan a madadin su ruku'u, a yi wanda ya fi shi a madadin sujada. In wannan bai samu ba, kawai a ƙudurta niyya. Muka ce nuni da ido da kuma ba ta yafe ma sallah ba. Saboda ƙa'idar inna salata kanat alal mu'minina kitaba mawquta. Kuma haka annabi da aka tambaye shi a hadithin Abdullahi bin Mas'udin, hadithi muttafaqun alai, ayyul a'mali afdal, yace as-salatu ala waqtiha. Sayyidina Umar, athar ɗinsa, lokacin da Abu Lu'lu'atal Majusi, wannan arnin, ya soke shi da wuƙa, ya ishara wa Abdurrahman bin Auf ya kammala wa mutane sallah. Ai bai kammala sallar ba, aka soke shi. Amma sahabbai me suka rinka tunatar da shi lokacin da yake suma yake farfadowa? Abin da suke faɗa masa: as-sala ya amiral mu'minin, baka fa gama sallah ba. Shi kuma amsar da yake ba su shine innahu la hadda fil islam liman taraka as-sala. A musuluncin nan duk mutumin da bai yi sallah ba ko yake wasa da sallah bai da rabo, bai da rabo kwata-kwata a wajen Allah duk mutumin da yake wasa da sallah. To amma yau mutum yana kwance bai da lafiya, in ka karanta duk ahkamul jana'iz da malamai suka rubuta, ko abin nan adabu iyadatil marid, malaman da suka rubutu akan adab al-islamiyya, zaka samu yana da cikin manyan ladubba na zuwa gaida mara lafiya shine in ka je gaida mara lafiya ka tambaye shi yayi sallah, ka tambaye shi yayi sallah. Haƙƙi ne ka tambaye shi wannan. Shi yasa shari'a ba ta yarda kowane daƙiƙi ya je ya jinya mara lafiya ba. Ba kowane daƙiƙi ba ne yake jinya a musulunci, na masu ilimi ne.
Saboda idan jahili zai jinya, ai za a yi matsala. Sai ya bar ɗan uwansa ya mutu ana bin sa bashin sallah. Me za ka gaya wa Allah? Za ku je ku yi rigima da shi a gaban Allah, wallahi tallahi. Wani ma saboda rashin mutunci, in ka zo kana tambayan ɗan uwansa maganan sallah, wai sai ya ga kamar wai kai ka cika tsananin ra'ayi da yawa. Mutum na kwance yana fama da ciwo, kai ka zo kana mishi maganan sallah. To idan ba mashirmaci ba ne kai, soko ne kai, wanda ya tambaye ka sallah ai shine mai son ka ko? Tunda yana tambayan ka abin da ne zaka je gaban Allah ka tsira. Irin wannan halin da ake ciki, akwai ɗaya daga cikin mutanenmu, ɗan uwa Injiniya Bashir, wanda Allah ya rasuwa jiya. Jiya kamar yanzu a sha ba mu ma kammala janazar ba. Haka ya yi alaula zai sallar la'asar ne kawai sai ya faɗi. Kuma daga wannan faɗuwar kafin ma a zo asibiti Allah rai ya halinsa. To amma abin haushi wani ne mutum zai ce maka wai in ya warke zai zo ya tattara sallar sai ya rama saboda sakare ne kai. Wa ya gaya ma za ka warke? Mutum nawa ne suka yi ciwon ba su tashi ba suka mutu? To in ka mutu sai ka gaya wa Allah dama kana haɗawa ne saboda in ka warke ka zo ka rama. Kana ganin cewa wannan uzuri ne za ku shirya da Allah in ka faɗi wannan? A ina ka samu wannan? Me dalilinka? Mutum fa yana kwanci ana hira da shi, sai kowa ya watse tafi sallah, ce za a je sallah, ce to sai kun dawo, sai ya ƙara miƙewa saboda sakare ne shi, sai ya ƙara miƙewa akan gado, wai wai sai kun dawo. Bai da lafiya, wa iya faɗa muku sai kun dawo. Na rantse da Allah mu ji tsoron Allah. Wannan ba al'amari ne na wasa ba, kuma ba al'amari ne na dariya ba. Allah ya sa mu dace. A ƙarshe saboda lokaci, abinda kawai nake so na jawo hankalinmu a kai, matsalar ce da muka sani. Kowa ya sani Allah da rahamansa ya kawo mu watan Zulhijja. Yau muna 4 ga watan Zulhijja. Kuma wannan wata mai daraja, malaman musulunci kamar da Ibnul Qayyim yake faɗa sun yi ittifaqi wannan kwanaki 10 da muke ciki na farkon watan Zulhijja babu wasu yini a duniya da suka kai su daraja. Shi yasa a hadisi sahihi na Al-Bazzar annabi ya ce afdalu ayyami dunya al-ashr min Zulhijja. Haka ya ce afdalu ayyami dunya, mafi daraja cikin ranakun duniya ya raya ka kanka waɗannan kwanaki ba ƙaramin karramawa ba. To kai me ya kamata kai ka gode wa Allah? Babu lokaci, malamai suka ce waɗannan kwanaki 10 abinda kawai zaka iya kwatanta su sune da dare 10 na ƙarshen Ramadan. Ithna ashara shaharan minha arba'atun hurum dhulqa'da wa dhulhijja wal muharram wa rajab mudar alladhi baina jumada wa sha'ban. To kaga annabi ya faɗe su, su ne al-ashhurul hurum, su huɗu: dhulqa'ada, dhulhijja, al-muharram, rajab. Malamai kuma sun yi ittifaki a cikin hudun Dhulhijja ya fi su daraja. Sannan a Dhulhijja kwanaki 10 na farkonsa kuma sun fi daraja. To kaga nurun ala nur kenan ko? Al-khalq wal ikhtiyar aikin Allah ne. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Shi ya halittansa kuma shi ya zaɓi wanda ya ga dama fifita akan wanda ya ga dama. Bayan Allah, babban abin da yake nuna girman kwanakin nan shine rantsuwan da Allah ya da su. Allah yana da iko ya rantse da duk abin da ya ga dama a halittarsa, amma kai ba za ka rantse da komai ba sai abin da Allah yake so. Malamai, Abdullahi bin Abbas ya ce wa layalin ashir da Allah ya faɗi a suratul Fajr da waɗannan kwanaki yake yi. Akwai hadithin Jabir bin Abdullah ko abin nan da shi kanshi Abdullahi bin Abbas ɗin cewa bayan Allah ya rantsuwa da su goman, Sai kuma ya ware kwanaki biyu mafi daraja a cikin goman kuma ya sake yin rantsuwa da su. Akwai hadithin Abu Malik al-Abin nan al-Ash'ari ya sake tabbatar da wannan. Kaga walayalin ashir duka kwanaki 10. Wa shaf'i wal watr, Jabir sai ya ce wa shaf'u shine yawmu an-nahar wal watr yawmu Arafa. Kaga ya rantse da su duka, sai kuma ya rantse da ranar sallah da ranar Arafa. A suratul Buruj kuma ya ce wa shahidin wa mashhud. Ya ce ash-shahid yawmul jumu'a wal mashhud yawmu Arafa. A nan kuma Allah ya rantse da ranar Juma'a, ya sake rantsuwa da ranar mai Arafa. To kaga wannan ya saka gane muhimmancin kwanaki. Sannan abu na biyu, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadithin Abdullahi bin Abbas, hadithin Imam al-Bukhari, ma min ayyamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Babu wasu yini a duniya da za ka yi aikin alkhairi kuma Allah ya ji yana son abin kuma ya karɓa kamar wannan kwanaki guda 10. Ya ce aikin alkhairi a cikinsu ya fi kowane yini a duniya daraja. Idan annabi ya yi declaring wannan, ya isa ka gane cewa kwanakin nan masu albarka ne. Manzo Allah ya kwatanta wanda kaɗai zai tafi jihadi fi sabilillah da kansa da dukiyarsa, ya tafi ya yi shahada a can, dukiyarsa ta ƙare a can. Ya ce shi kaɗai ne za a iya kwatantawa da mutumin da ya raya wannan kwanaki 10 da aikin alkhairi. Kuma gashi annabi ya kira su afdalul ayyam. Akwai asar na Abdullahi bin Abbas, abin nan Anas bin Malik rahimahu radiyallahu an, da yake cewa kowane yini ɗaya a cikin guda 10 ɗin nan, falalarsa da darajarsa a wajen Allah yana daidai da yini 1000 ne, kowane guda ɗaya. Da haka in ka raya shi da aikin alkhairi, kamar ka raya yini 1000 ne da aikin alkhairi. Ya ce yinin Arafa kuwa shi kaɗai yana daidai da yini 10,000 a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To idan ka fahimci wannan, kaga ba lokacin wasa ba ne, dama ce yadda annabi ya faɗi mana, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahat fata'arradu laha. Hadithin al-Bazzar, hadithi ne sahihi, yace la'alla ahadukum an yusibahu minha nafha la yashqa ba'daha abada. A duk shekara akwai ranaku da watanni da Allah yake keɓewa yana ba da wasu bonus, wasu garaɓasa. Ya ce to irin waɗannan kwanakin kenan. Ya ce in Allah ya raya ka ka gansu, ka yi amfani da su yadda ya kamata, ka utilizing nasu da kyau, ka yi benefiting daga cikinsu, kar ka yadda ka yi wasa. Ya ce ta yiwu ka dace da rahamar da ake samu, wadda in ka tsira da wannan, insha Allah ta'ala ka tsira har abada. Da haka annabi ya kira su, ya ce ma min ayyamin a'zamu inda Allah wa habbu ilaihi al'amalu salihu fihinna. Kaga ya kira su a'zamul ayyam, ya kira su afdalul ayyam. Duka wannan ka duba, a ciki akwai yawmu tarwiya, a ciki akwai yawmu Arafa, a ciki akwai lailatu jam', akwai yawmun nahar. Duka wannan sun isa su ka gane cewa kwanakin nan irin alkhairan da Allah ya cusa a ciki lalle ba a kwanaki ne na wasa ba. To muhimmin saƙo da nake so na isar shine ya za mu amfana da su. Akwai manyan ayyuka guda 10, za mu faɗi mafi muhimmanci a ciki wadda su ake buƙata a waɗannan kwanaki don a amfana da su. Aiki mafi girma shine aikin haji. Wanda Allah ya ba shi dama ya je aikin haji. Idan baka samu dama ba, ka yi wasu ayyuka wadda suke da alaƙa da aikin haji ko suke iya samar maka lada irin na aikin haji. Daga ciki annabi ya faɗa mana halartar sallar isha da sallar asubahi a cikin jam'i suna iya sa ka samu ladan aikin haji da umara. Tasbihi na bayan sallan farilla, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar 33 uku, suna iya sawa ka samu ladan aikin haji da umara. Amma kaga da yawa wasa muke, mutum da an yi sallama sai ya fece. In ma zai yi tasbihin ba mai kyau zai yi ba, Kawai sai dai kaga mutum yana busul-busul da baki, in ma carbi ne a cikin sakan 30 zuwa a minti 1 ya zaga ya dawo. A karamakalla wannan coge ne, cuwa-cuwa ne wallahi. Bai taɓa yiwuwa. Annabi cewa yi ala inna sil'atallahi ghaliya. Wallahi hajar Allah, commodity na Allah yana da tsada. Bai yiwuwa kai abin da ka ga dama kuma kana expecting kai kuma Allah ya maka abin da kake so, ba zai yiwu ba. Shi yasa Al-Uthaymin yake cewa dole ka yi tasbihin nan da kyau. Ka gwada hadithin can da annabi ya faɗa, ka samu sallar asubahi a jam'i, ka zauna ka yi ta zikiri har rana ta fito, sannan ka tashi ka yi sallah raka'a biyu a matsayin salatul ishraq ko salatul duha. Annabi ya ce za ka samu ladan aikin haji da umara. To ire-iren waɗannan ayyuka. Abu na biyu shine azumi. Hadithi ya tabbata annabi yana azumtar duka waɗannan kwanaki guda 9. Wanda Allah bai ba shi iko ba, to lallai kada ya sake ya bar azumi na ranar 9 ga wata, shine ranar Arafa. To kuma alhamdulillahi a bana Arfa zai kasance ranar Alhamis insha Allahu mai zuwa. To kaga a nan sai ka bi shawarar malaman usul. Sheikh Al-Uthaymin yake cewa ba laifi in ibada irin wannan suka haɗu, nafila guda biyu ko farilla da nafila, kai niyyar duka biyun, ga azumin Alhamis ga azumin Arafa, shikenan sai ka kwashi garaɓasa, nurun ala nur. Hadithin Abu Qatada da hadithin Abu Sa'id al-Khudri, annabi ya faɗa cewa hadith ranar Arafa azuminsa shi kaɗai yana madadin kafara na shekara biyu, shekara da ta wuce da kuma shekara mai zuwa. Wasa da na ranar Arafa. Wannan shine aiki na biyu muhimmi da ake a waɗannan kwanaki. Sannan aiki na uku shine at-takbirul mutlaq. At-takbiru al-mutlaq ko kace az-zikrul mutlaq. Wannan kuma ya tabbata cewa tun daga 1 ga watan Zulhijja sahabban manzon Allah suke fara kabbarori a ko'ina kuma a kowane lokaci. Wannan shine az-zikrul mutlaq. Da haka ana son a kowane hali, kana tafiya, kana zaune, kana kwance, kana shago, ana auna hatsi, ana auna yadi, ana auna shuga, ana auna kaza, ana sayar da turare, ana sayar da waya da sauransu, bakinka ya zamanto rataba min dhikrillah. Ina fatar mun fahimta. Su sahabbai abinda suke yawaita faɗi shine Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Tun daga 1 ga wata a kowane yanayi. Fahimna? To wannan shine abu na uku muhimmi da ake raya waɗannan kwanaki da su. In ka iya wannan, ka yi duk wani nau'i na tasbihi ko zikiri, ana buƙata a yawaita yin su a waɗannan kwanaki kuma a kowane hali. Ka zamanto zakiru na gaske, amma ba irin wancan na rashin hankali ba. Ka roƙi Allah kana tafiya, kana tuƙi a gade, kana zikiri. Ina fatar mun fahimta. Amma wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha ne, ko ba haka ba? Wa bitaghi baina zalika. Abu na huɗu muhimmi suka ce shine at-taubatu wal istighfar. Ya tabbata a waɗannan kwanaki Allah yana yin gafaran da baya yin su a wasu shekara. Da haka ake son yawaita tuba da roƙon Allah gafara. Ka sani girmama abin da Allah ya girmama ba ƙaramin alkhairi ba. Allah da kansa ya girmama kwanakin nan, da haka ka girmama su, ka girmama abin da Allah yake so, shi ma ibada ne. Da haka cikin zikiri da za ka yawaita yi shine ka yawaita istighfari, ka roƙi Allah gafara. Saboda kwanaki ne da Allah yake amsa addu'a, yake yin gafara. Sannan suka ce al-ikthar min al-a'mali salihah, yawaita aikin alkhairi. Bayan yawan azumi to ana son yawan sallolin nafila. Fahimna? Mun karanta as-sunan rawatib, mun karanta maganar sallar witri, ga sallar walha. Annabi ya ce sallar walha matsayinta daidai yake da aikin umara. Walha tana matsayin umara, bayan tana ɗaukewa mutum godiya 360 da ya kamata ya yi a kullum, sannan kuma tana matsayin umara ce.
Da haka kaga a waɗannan kwanaki ya kamata ka kula da irin wannan. Sannan sadar da zumunci, yawan kyauta, yawan sadaka, yawan alkhairi. Sana'ul ma'ruf taqi masari as-su wal afat wal muhlakat. Hadithin Ibn Hibban. Haka sahabban Annabi suke yawan alkhairi a waɗannan kwanaki 10. Ina fatar mun fahimta. Da haka ana son duk abin da ka saba yi na alkhairi, ka yi redoubling ɗinsa, ka yi multiplying ɗinsa, ka ƙara, ka ninninka. To sannan abu na gaba na nawa kenan? Na bakwai shine azzikrul muqayyad. Azzikrul muqayyad yana farawa daga ranar Arafa. Shine zikirin da ya zo a hadisin Jabir ko asar ɗin Jabir. Wani abu yana yi? Asar ɗin Jabir bin Abdullah cewa ana fara shi ne daga asubahi na ranar Arafa, sannan a kammala shi a la'asar na ranar 13 ga wata, akhiru ayyami tashrik. Da haka ana son yini huɗu kenan. Da haka za a fara tun daga asubahi na ranar Arafa har zuwa isha. Za a yi a ranar Idi, yawmun nahar, daga asubahi har zuwa isha. Haka da 11 da 12 da 13, wadda ake kira ayyamu tashriq ko ayyamu mina ko ayyamu ma'adudat, su ma a fara daga 11 daga asubahi har zuwa la'asar. Ka yi kabbara bayan ka yi istighfari uku, Allahumma antas salam wa minkas salam, ka yi wa Allah kabbara aƙalla uku kamar yadda ya zo abin nan, kamar da ibn abin antas salam minkas salam, sai ka yi kabbara. In ka waɗannan kabbarori ka gaji, ko guda uku ne ko abin da ya sauƙaƙa, sannan sai ka ci gaba da sauran azkar ɗinka na sallah. To kuma sigar da ya zo bai zo takamaimai daga Annabi cewa dole ga lafazin kabbara da za a yi ba, amma an rawaito ruwayoyi daga sahabbai. Riwaya mafi kankanta shine riwayar Salman Al-Farisi, cewa ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Ɗaya kenan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Kaga akalla ka maimaita sau uku. Sai ruwayar Abdullahi bin Mas'ud shine wancan da muka fi sabawa da shi, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya zo da salo guda biyu, ko kabbara biyu a farko ko kabbara uku. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar da yake biyowa bayan la ilaha illallah akwai wawun, wallahu akbar, sannan Allahu akbar walillahi alhamd. Sannan ruwayar Abdul Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ana so bayan kana yin wannan na bayan kowace sallar farilla a waɗannan kwanaki daga 9 ga wata zuwa 13 ga wata, kuma ka ci gaba da yin wancan da aka fara yi tun daga ranar bayan farilla. In ka yi nafila ma ka yi, in kana tafiya kana ko'ina ka ci gaba da yin waɗannan kabbarorin. Amma wannan na bayan sallar su suka fi muhimmanci a waɗannan kwanaki. Annabi ya ce da shi da annabawan da suka gabata, wannan shine lafazin zikirin da suka fi faɗi a ranar Arafa. Sannan abu na huɗu da ake yi a ranar shine yawan addu'a na du'a'u mas'ala, roƙon Allah buƙatunka. Manzo Allah ya ce ranar ce da Allah Maɗaukakin sarki babu yinin da Allah ya fi amsa addu'a kamar yinin Arafa. Sannan abu na biyar da ake a ranar shine yawan gafara, neman gafara, istighfari. Domin ya tabbata manzo Allah ya ce babu yinin da Allah ya fi yin gafara a duk yini na shekara kamar yinin Arafa. Shi yasa ake kiransa yawmun mashhud. Allah da kansa yakan halarci wannan yinin, inji manzon Allah. Yakan zo dab da bayinsa a nan sama ta duniya, ya alfahari da wanda suke zama ko suke filin Arafa. Sannan a ƙarshe zai tabbatar wa mala'iku cewa ya gafarta wa dukkan musulmi da suke Arafa da ma wanda suke duniya duka. Da haka neman gafara, wannan su ne manyan ayyuka da ake a ranar 9 ga wata. Sannan abu na takwas shine al-imsak an akhdhil azfari wa sha'r Ko kamewa, hadithin Ummu Salama cewa duk mutumin da Allah ya hore masa abin da zai layya daga 1 ga wata, in ya mallaki abin layya to ya kame daga yin aski dukkan wani gashi da yake jikinsa, da gashin kai, da gashin baki, da gashin hamata, da gashin mara, da duk wani gashi kada ya cire, kuma kada ya yanke farcensa har sai ranar 10 ga wata bayan ya yanka dabbarsa. Suka ce hikimar kuma shine don kamanceceniya da masu aikin haji. Su ma ai Allah ya faɗa musu wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla. Saboda Allah yana so ka zauna a yadda kake, in za a yi ma gafara a yi ma gafara gaba ɗayanka, kamar yadda za a yi wa masu aikin haji. Ina fatar mun gane. So wannan shine babban buƙatar. Wanda bai da tabbas shi hukuncin bai hau kansa ba sai ranar da ya samu. Ka san kana under probability, kana ƙaulani, kana taraddudun, to sai ranar da ka samu tabbas daga ranar zaka fara wannan. Sannan idan rago ɗaya ne da kai zaka yanka a madadin kai da familinka, hukuncin kai ya shafa ban da su. Amma idan hajiya uwar gida ita ma tana da nata, to ita ma sai ta kiyaye. Sannan abu na tara shine layyan al'udhiya. Layya dai asalinsa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko Annabi Ibrahim ne, sannan Annabi yayi. Kuma akwai matsalar muhimmiya, malamai duk da suna saɓani cewa wajiba ce ba wajiba ba ce, to amma hadithi sahihi na Abu Dawud Annabi ya faɗa cewa man kana lahu sa'a wa lam yudahhi fala yaqribanna musallana. To kaga wannan jan kunne ne da gargaɗi cewa duk wanda Allah ya bashi wadata kuma ya ƙi layya, to kar ma ya zo kusa da filin idi mu, haka Annabi ya ce, kar ma ya zo idi. Malamai ce don me Annabi ya ce kar ma ya zo idi? Saboda shi mai laifi ne, ya yi wa Allah rowa, kuma abin da ake samu na alkhairai a ranar idi shi ba lallai ne ya samu ba, ba lallai ba ne a bashi, saboda ya yi wa kansa rowa. Da haka layya babban al'amari ne. Ranakun layya a musulunci guda huɗu ne, suna farawa daga ranar idi 10 ga wata bayan an sauko idi. Ranakun layya suna ƙarewa ranar 13 ga wata bayan faɗuwar rana. Da haka wanda bai samu ba a ranar idi ya samu 11 ga wata, washe gari zai, in ya samu 12 ga wata zai, in ya samu 13 ga wata zai, kafin rana ta faɗi. To kuma Annabi ya faɗa mana a cikin kwanakin nan guda huɗu da ranar 10 da 11 su suka fi daraja. Ina fatar mun fahimta. Layya an fi so mutum ya yanka da kansa. Idan ba za ka iya ba, ka halarci inda za a yanka, haka shari'a ta ce. Ma'ana ka je wajen ka kalla, ba kuma cewa aka yi ka je ka dafa wanda zai yanka ba, haka wani zai yi, shi matsoraci ya kasa yi, kuma za ka yi ya zo ya tokaro ka ta baya, ya tokare kawai ya dafo ka, ba daidai ba ne. Sannan akwai wata sunna mai muhimmanci a nan. Ƙa'idar layya kullum mun sani yanka, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, yanka ibada ce. Ko mun sani mafi ƙanƙantar karatun layya shine mai bismillahi wa minka, Allahumma hadha laka wa minka. Allah, wannan dabbar taka ce, nayi ne dan kai, tunda Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa. Allah, wannan yankan dan kai nake dan neman yardanka, sannan kuma kai ka ban, ba ƙarfi na ba, ba iko na ba, ba dabara ta ba, kai ka ga dama ka mallaka mu. Kaga wannan tsantsar mai tauhidi ne da ikhlasi, ko ba haka ba? Sannan abu na biyu shine in za ka yi wa wani, shari'a ta ce ka faɗi mai shi, ka ce Allahumma hadhihi an wane, Allah wannan dabbar ta wane ce, Da haka kar ka zo ka yi coge ya ce Allahumma hadhihi an Alhaji Musa, ka faɗi mai dabbar. Ina fatar mun fahimta. Sannan abu na ƙarshe a ƙarƙashin nan shine kullum layya shari'a ta ce a yi ne don na farko ibada ce a gode wa Allah, sannan na biyu don a taimaka wa talakawa. Da haka exchanging nama na yi kayi mu raba wa juna, wannan ba shi ba ne manufar. Manufar shine wanda bai da shi a taimake shi a bashi. Amma yadda muke wani lokaci ga ana yawo da faranti da tire, na gutsuro na baka, ka gutsuro ka ban, to me ma'anar wannan kenan? Canji. Ba layya ba ne wannan, ba shi ba ne manufar shari'a dangane da layya. Wanda bai yi ba, bai da shi, shi ake baiwa. Shi ɗan uwanka da maƙocinka wanda ya yi, ai zai zo ziyara ko wani abu wanda aka gyara aka soya, in ya zo ba za a bashi ya ci ba. Amma wancan kuma da za a ba talaka kuma ka gutsuro min na gutsuro ma, ai abun bai making sense ba, ba daidai ba ne, ba shine manufar ba. Abu na ƙarshe shine halattar idi. Duk da malamai suna saɓani, in kana da hali ka yi wa kanka, ka wa iyalinka. Sheikh Al-Uthaymin, abin Sheikh Al-Fawzan yake cewa hatta iyayen mutum da suka rasu in yana da hali yana iya yi masu. Yana iya yi masu, ko ya yanka a madadinsu ya rabar da naman, ko ya sayi ragon ya ba wani ya yanka, ladan Allah ya ba su. Da yana daga cikin haƙƙin da annabi ya ce haƙƙin iyaye bai ƙarewa a kan mai ‘ya'ya ko bayan sun mutu. Da haka ka rinka yi musu aikin alkhairi, ka yi masu addu'a, ka yi masu sadaka, ka yi masu kaza, har layya ya halatta ana iya yi masu. Sannan abu na ƙarshe shine halattar idin. Athar ya zo daga Mikhnaf bin Sulaim, wani cikin sahabban annabi, cewa halattar idi ta ƙaramar sallah matsayinsa daidai yake da umara, halattar idin babban sallah kuma matsayinsa daidai yake da aikin haji. To kaga duk mutumin da ya san wannan, matuƙar ba mara saiti ba ne shi, bai kamata ya wasa da wannan alkhairin ba. Halartar idi na wannan idin da yake gabanmu, ladansa kamar wanda ya je aikin haji. To kaga bai kamata mutum ya yi wasa da irin wannan damar ba. Kuma mun sani gashi Allah subhanahu ta'ala ya sake haɗa mana idi biyu kamar yadda ya yi mana a baya, idin juma'a ga kuma idin Idul Adha, nurun ala nur. Kuma ka dage kai sunnar annabi da ya ce wa inna mujammi'una, da yaro da babba da mace da namiji da tsoho da budurwa da kowa, ya ce har masu haida da biki da kowa duk su tafi. Ba wata ibadar da aka ce kowa ya tafi wajen ta sai wannan. Kuma dalili biyu ne. Na farko, annabi ya ce su shaida alkhairin da ke can. Akwai alkhairi. Alkhairi na farko shine cewa duk abin da aka roƙa a ranar idi kuma a filin idi Allah yana karɓa addu'a. Na biyu, duk wanda ya tafi idi ya tabbata cewa ba zai bar idi ba sai an gafarta masa, cewa za a yi ƙomu ku tafi gidajenku an gafarta muku komai. To yanzu idan ba mara saiti ba ne kai, za ka yi wa kanka wannan hasarar? Za ka yi wa ‘ya'yanka da matanka baƙin cikin su samu wannan? Babu. Wanda ya je idi yake samu wannan, wanda bai tafi ba shi kam dama ya hasara, ba zai samu. Wa kowa yana bashi takaici, yana bashi haushi, yana jin takaici. Da haka ya yi wa Allah alkawari cewa sai ya tabbatar wannan gafarar wasu ba su samu ba. Ya zai yi? Ya ce zai sa su saba wa Allah. Ahlus sunna da sauransu suna da irin wannan aƙidar wacce ba ta addinin musulunci ba ce. Shine wani hadithi da ake cewa wai annabi ya ce yawma saumukum yawma nahrukum, ranar azuminku shine ranar layyanku. Don haka da ka ga da yawa wasu ai yanzu tunaninsu shine za a yi azumi, za a yi sallah ne ranar Asabar, saboda an ɗau azumi ranar me? Asabar. To wannan maganar da ake faɗa asalinta ƙarya ce, ba maganar annabi ba ce. Na biyu, ku sani duk mutumin da ya tafi akan wannan fahimtar to tabbas ya saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Har yau akwai mutanen da bisa wannan camfin da wannan tunanin da wannan aƙidar Zaka ga za su halarci idi a ranar idin in har bai dace da ranar da aka ɗau azumi ba, amma ba za su yanka ranar ba sai washe gari ko ranar da aka ɗauki azumi, saboda wai ai an ce ranar azuminka ranar layyanka. Wannan aƙidar ta gargajiya da aƙida ta camfi da jahiliya da rashin hankali, to ka kiyaye shi, wallahi tallahi mahaukaci ne kawai yake wannan, domin wannan ba aƙidar musulmi ba ne, kuma ba maganar annabi ba ne. Shi yasa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi maganar wata sai ya ce Allah shi yake juya shekara da duniyar ma yadda yake so. Da haka ka gama tunanin ka cewa an fara azumi a safar, sai Allah ya kawo sallar ranar Juma'a. To ma ji ma gani, kuma kai dai ka san wannan watan da ya fito, in ba ma don magana da annabi ya faɗa cewa daga cikin alamomin alkiyama wata za ta rinka fita da girma ba, to ya kamata ka ce wannan watan ba ranar da ta fita ba ne. To balle kuma ka zo ka ce wa mutane wai azumin ka layyanka saboda ɗan gargajiya ne kai. Allah ya sa mu gane. Allah ya raba mu da gargajiya da camfi da rashin hankali. Muna roƙon Allah alkhairan da suke cin wannan kwanaki masu albarka Allah ya bamu. Waɗanda Allah ke wa gafara da rahama yake ninninka masu alkhairi, Allah ya sa mu a cikinsu. Duk abin da zai kawo mu zame a waɗannan kwanaki, saboda malamai sun tabbatar yadda ake ninninka lada a cikinsu, kuma fa haka ake ninka zunubi ga wanda ya saba wa Allah. Saboda me? Duk mutumin da ya saba wa Allah a lokaci mai daraja da Allah yake darajawa, zai kuma fuskanci fushin Allah. Allah ya kare mu daga zamewa da aikata abin da Allah baya so. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon ribatar waɗannan kwanaki da dukkanin alkhairin da yake so kuma yarda da shi. Muna roƙon Allah da rahamansa ya nuna mana wannan ibada mai daraja na idi cikin aminci da lafiya da imani. Allah ya karɓi ayyukan baki ɗaya, ya yafe kurakuranmu. Muna roƙon Allah da rahamansa ya karɓi ayyukanmu, ya biya wa kowa buƙatarsa ta alkhairi. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ayi haƙuri don mun tsawaita, kun ga